بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. والعزلة والتفرد عن الناس والحد الذي يجب منه. فأعلم أن الناس في هذا الباب رجلان: رجل لا حاجة للخلق إليه في علم وبيان حكم، فالأولى بهذا الرجل التفرد عن الناس، فلا يخالطهم إلا في جمعة أو جماعة أو عيد أو حج أو مجلس علم السنة أو حاجة في معيشة، وإلا فليواري شخصه ويلزم كنه لا يعرف ولا يعرف. فإن أحب أن ينقضي عنهم البتة لا يسعه ذلك إلا بأمرين: إما أن يسير إلى موضع لا تلزمه هذه الفرائض كرؤوس الجبال وبطون الأودية، وإما أن يتيقن أن الضرورة التي تلحقه في مخالطة الناس بسبب هذه الفرائض أعظم فيه من تركها. ولكن طريق العدل فيه هو الأول، بأن يشارك الناس فيما أمروا. الحمد لله. Shehu ya ɗauko bayani wato daki-daki. Na ɗaya, wato bayan ya magana akan tuba, ya magana akan gudun duniya. To shine abin da yake biye da gudun duniya su ne mutanen cikin duniyar, ma'amalar za mutum zai da su yau da gobe. To shine in ya gama wannan kuma zai shiga magana akan Iblis. Wannan yana yi ne akan yadda Ubangiji da kansa ya ɗauko jerin abinsa da kansa Alkur'ani, da yake cewa ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun. Ya ku mutane, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. Abin da ya ku annaba ya ce zai yi, to zai yi. Abin da ya ce duniya za ta ƙare, za ta ƙare. Abin da ya ce zai tashi alƙiyama, gaskiya ne, zai tashi alƙiyama. Da ya ce akwai gidaje guda biyu, wuta da aljanna, wanda yake kyakkyawan aiki suka shi aljanna, wanda ya mummuna aiki zan sa shi a wuta. Wannan gaskiya ne. Shi sa ce inna wa'adallahi haqqun. To me yake jawo ɗan adam ya samu rudani dangane da alƙawarin Allah? Sai ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kar ku yadda, bai ce la tagarurkum ba, la taghurranna, sai da ya zo da nuni tauki. Lallai kar ku bari duniya ta ruɗe ku, mu ruɗiya ce. In ta ruɗe ku za ta raba ku da Allah subhanahu wata'ala. Wuri ne ba shi da tabbas, ko ba taɓa samun wanda ya dawwama a cikinsa ba. Za ta ruɗe ku. In ta ruɗe ku shine za ku ji kamar ba za ku batta ba. Idan ƙuruciya kake da ita sai ka dinga tsammanin ba za ta wuce ba, abin da za ka yi amfani ka ba za ka yi ba, sai ƙuruciya ta wuce ka shafa ka ji babu. Idan dukiya ce da kai za ka ji kamar ba za ta ƙare ba. Idan mulki ne da kai zai ga kamar ba zai wuce ba. In jama'a ce da kai sai kamar ba za su dare su baka ba. To haka ake samu dan adam yake jin wannan. Idan rai ne da kai sai ka dinga jin kamar ba zai kare ba, shi ma ba mutuwa za ka yi ba. To wannan nan duniya take rudin dan adam da irin waɗannan abubuwan. To Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar da ranar nake faɗa mana, ya ja hankalin mu cikin suratul Kahfi inda duniya take wa dan adam. Ya ba da misalin mutumin da yake takama da duniya, wanda ya shiga gona, Allah yake cewa da kala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga yana mai zaluntar kansa. To inda ya fara rudu na kan zai rudi kansa da farko, sai ce ma azunnu an tabi da hazihi abada, ba na tsammanin wannan za ta kare har abada. To haka mai lafiya yake ji, haka mai mulki yake ji, haka mai dukiya yake ji, haka mai rai yake ji. Ka ganin rudi ne nata, na azunnu an tabi da hazihi abadan. To da ya tashi rudi na biyu sai ce ma azunnu sa'ata qa'ima, ba na zaton alkiyama ma za ta tashi. To masu rai da yawa haka suke gani, har da masu sallah a yau suna da shakkun Allah zai tashi alkiyama. Shi yasa zaka kowa ne abin da yake, wani an magana sai cewa ya je lahira ya gani, kaga bai yarda da abin ba. Sai ce to wala irjitu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba.
Sai sake ruɗi na uku, ya ce inda ma za a koma lahira, inda nake a nan nake cikin alheri da wadata, a lahiran ma haka nake. To har yanzu wannan shine ruɗin da yake damun jama'a. To Ubangiji ya fara da wannan. To na biyu, shehu sai ya kawo mutane na suka fi kowa kusa da kai, shayaɗinul insi, suna nan da yawa. Su shayaɗinul insi an ce kamar yadda al'imam Ibn Qayyim al-Jawziya yake magana, ce mafi ƙarfin su shayaɗinul insi, wato suna da ƙarfi wato a cikin guda uku, abu uku. Na ɗaya, a cikin malamai. Idan malami ya zama mutahattikun, mai keta dokokin Ubangiji, malami ne, to yana roɗan mutane da yawa. Kowa sai dinga ce ai malam wane ma yana yi. Da wani ya zo zai yi gyara, ta ce ka kai malam wane shi ma ne, ce yana daga cikin manya-manya masu ɓadda mutane, malamai wanda suke keta alfarmar Ubangiji, ulama usuya ansaru shaitan. Sannan na biyu, kundugurmin jahili mai yawan ibada. Jahili ne amma ibada yake tukur, kullum cikin azumi, kullum cikin sallah, amma jahili ne na ƙarshe. Wannan shi ma fitina ce ga mutane, domin jama'a da dama za su yi ƙoƙarin su koyi da shi, ba za su je su koyi abin da ya sa ko yanda ake yin ibadar ba, kawai sha'awar yana ibada ita za su ɗauka. Su ma jahilai ne irinsa, sai shiga cikin sahunsa su ta yi. Shi ma wannan halaka ce ga jama'a. Na uku ita su ne wa'yanda za su je ba sa cikin wa'yannan, amma duk inda mutumin kirki yake, in ya je makaranta, abin da ije ya ɗauko, in ya zo yana ba su labari, ba za su bashi ba sai sun sauke shi daga kan wannan. Ya ce wannan su ne manyan mafasa na lahira, kuma yanzu mutanenmu suna da yawa akan wannan. Haka ya ce, haka suke da kaje duk abin da ka koyo da irin wa'azin da ya ratsa ka da karatun da ka je kai, ko ka karanta da kan, ko ka koya, ko ka ji a gurin wani, ko ka ga wata izina, ba za su ƙyale ka ba sai sun yi iya ƙarfinsu da hikimarsu sun tabbatar wannan abin sun sauke ka daga kansu tukunna, sannan hankalin su ke kwanta. Gobe ma haka za su yi maka, jibi ma haka za su yi maka, har sai kun mutu akan haka. To da an samu kai a wannan, shikenan, ana mutuwa dama Allah ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Dukkan masoya in kiyama ta tashi sai sun yi walle walle, suna tsine wa juna, suna cewa ina ma ban taba sanin ka ba, ina ma garin yana mahudar rana, naku yana mafaɗar rana. Allah ya ce sai wanda suka ɗora yan uwantaka da soyayya saboda Allah, su ne kawai ba za su samu kansu a cikin wannan ba. To saboda haka shehu ya ɗauko wannan babun saboda irin waɗannan abubuwan na mutane, domin suka fi kowa kusa da kai, wanzu nan za su halaka ka, su raba ka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sannan Ubangiji sai ce wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku yadda murudi wato shedan ya rudar da ku ya raba ku da Allah. Sai wani ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, ko inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Yace hakika mukiyin ku ne, ku riƙe shi muki, yana kiran jama'ar sa ne dan su zama yan wuta gaba ɗaya. To shi yasa shi ya ɗauko shi wannan ɗakin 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 ya ɗauko. To shi ya fara da lalacewar zamani, wadda Annabi alaihi ya hankalin mutane akan idan zamani ya ɓaci to kowa ya ƙoƙari ya iya da kansa. Sai Annabi alaihi ya maganar irin yanda zamani zai ɓaci da sauransu, kamar yanda Abu Salabat al-Hushani radiyallahu anhu yaji Allah ya saukar da ayan nan ta cewa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ya ku masu imani, kowa ya iya da kansa, iya ruwa fidda kai, kowa ya fidda kansa gwani. Sai suka ce Rasulullah, wannan ayar ya zami da ita da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, da irin su ayar wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa da kuma iyakar da ta wajaba daga cikin sa. To kaga nan ya wawa da ansa ai, tunda ya ce wal hadd allazi yajibu minhu, da kuma iyaka gwargwadon da ya wajaba daga ciki, kaga ya nuna mana hukuncin sa wajibi ne, amma akwai daidai inda ya wajaba din da kuma wanda suka wajaba a kansu. Sai ce fa alam annan nasu fi hadha babi rajulani, ka sani mutane a cikin wannan babun na maganar wato kadaita da ya naka gaburan mutane, mutane sun kasu kashe biyu na duniya. Duk yawansu, ba wai ana nufin mutum biyu ba ne kawai a duniya, a'a, bayani ne dan garan kara lokacin waɗansu kan sami irin ne ɗauka waɗansu mutum biyu ne raka duniya ake magana ba kan kowa ba, ana nufin mutan duniya gaba ɗaya. In an haɗa kamar da Labid ibn al-Abrasi Wanda iraye a jahiliya kuma ya zo ya musulunta yake cewa wa man nasu illa amilani fa amilun yutabbiru ma yubna wa akharu rafi'un. Mutan duniya duk gabaki ɗayan ka tattara su sahu biyu ne kawai, mutum biyu ne tak. Yace wani mutumin yutabbiru ma yubna, mabannaci ne, buri ne, duk abin da aka gina zai rusa shi. Wa akharu rafi'un, ɗaya ko mai son gyara ne, shi kuma ginawa yake. To in ka raba duniya, komun yawan duniya iyakacin rabin rabe-rabenta kenan. Sai ce minhum sa'idun akhizun bi nasibihi wa minhum shaqiyyun bil mashi'ati qani'u. Yace in ka raba fatan duniya ka ɗauka daga wancan kuma kashi biyu ne dai, akwai mai arziki akwai mutsiyaci. Yace mai arziki shine wanda ya haƙura da abin da Allah ya hore masa, wannan shine mai arzikin duniya. Amma mutsiyaci shine wanda ya ki yarda da abin da Allah ya hore masa, sai ya gama buge-bugensa ya gama shan wahala, dole sai akan inda Allah ya tsaye da shi kuma. Yace to in kana neman waye mutsiyaci a rayuwa shine wannan. A jahiliya kafin musulunci ya faɗi wannan. To shi aka ce mutane iri biyu ne, to irin haka ake nufi, a raba su wannan kashin da wannan kashin da wannan kashin, haka ake ta samu. To sai ya ce rajulun la hajata lil khalqi ilayhi fi ilmin wa bayani hukumin. A cikin mutane akwai mutumin da ba mutane ba su da buƙata gare shi a wajen ilimi ko bayanin hukunce hukunce, jama'a ba sa buƙatar sa a wannan. Ba mai ilimi ba ne, ba wanda zai koyi ilimi a gurinsa, ba wanda zai tambaye shi me hukuncin kaza, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza. To yana shine mutum na ɗaya. Duk wanda yake cikin wannan sahun, sai shehu ya ce fal aula bi hadha ar-rajuli at-tafarrudu anin nas. Abin da ya fi cancanta ga mutum da yake cikin wannan sahun shine yanke gaburan mutane. Fala yukhalifuhum, kada ya cuɗanya da su, illa fi juma'atin, sai dai ya je halarci sallar juma'a tare da su, aw jama'atin, ko kuma sallolin nan guda biyar ya shiga masallaci su yi tare, aw idin, ko ya halarci idin babba ko karama, aw hajjin, ko su tafi aje ayi haji tare, aw majalisi ilmin lissunna, ko kuma wajen neman ilimin da za su san sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, aw hajatin fi ma'ishatin, ko kuma wata bukatarsa ta rayuwa, shine zai siya ko zai sayar ko zai yi wata sana'a. To iya nan ya kamata kawai ya mukhalada da mutane, amma abin da ya wuce wannan to ya rabu da kowa. Yace yana da wani gurin zaman hira, yana da gurin da za su je su yi karta ko su je su yi ludo ko gurin kallon bal da makamantan irin wannan, ko ƴan su kungiye kungiye ya je isa kansa a ciki ya shiga. Yace to ya rabu da wannan. Iya wayannan gurin su ne larura kawai ta rayuwa, kuma wannan in kai addinin ka ne zai karu. Shi yasa dama aka ce mutum ko ka same shi a makaranta, ko ka same shi a gida, ko gurin sana'a ko kasuwa. In ka rasa shi a wannan ukun to ba mai hankali ba ne. Ko makaranta ko gidansa ko gurin sana'arsa inda zai samu abinci. Shikenan makaranta ko ta hada da gurin da zai koyi karatu da masallaci. Dan shi ma in zaka je masallaci zaka je da niyyar koyon karatu. In an yi kai kuskure aka maka gyara zaka karɓa, to ko baka kuskuren ba Allah sai ya baka ladan wanda ya tafi man salaka dariqan yaltamisu fihi ilma, tunda ka tafi da niyyar neman sanin. Zaka tafi masallaci da wannan, kuma zaka tafi da niyyar in ka ga wani ya kuskure kai ma zaka gyara masa. To zaka samu ladan man allama dinallahi, ko da baka samu wanda ya kuskuren ba Allah zai maka amfani da wannan niyyar da ka tafi da ita. Zaka iya tafiya masallaci da niyya 10 in kana da ilimi, kuma kowace sai Allah ya baka ita cikakkiya, to da ita ka tafi. To don haka wannan duk sun shiga ciki, kar a same ka ba a masallaci ba ko makaranta ko gida ko gurin sana'a. Duk wanda ba a same shi a wannan ba wajen masu hankali to sai su so mataka tsantsan da shi, ko ba za su yarda da ci kosawar hankalinsa ba, kuma hankalinsa bai nuna ba bai nika ba. Ya ce wa illa in ko ba haka ba a cikin waina wanda aka lissafa ba, sallar juma'a jam'i, sallar jama'a ko idi ko haji ko zaman ilimi ko kuma harkan neman abincinsa, in ba wannan falyuware shakhsahu, to ya ɓoye zatin jikinsa ya raba shi da mutane. Wayal zama kinnahu, ya lazamci ɗakinsa. Kinnu a larabci suke tsohon larabci ne wannan, ɗaki ake nufi, kinnu. Wayal zama kinnahu, ya zamci ɗakinsa, la ya arifu wa la ya urafu, kar ya sani ka a san shi, shikenan bai sani ba ba a san shi ba, shikenan ya ishe shi wannan. Fa ina habba an yanka da anhu albatta la yasuhu zalika, in kuma yana nufin zai yanke musu ga baki ɗaya ba shi da wata dangantaka da sai ce wannan ba zai yiwu ba gare shi, illa bi amrayni, sai da lura da abu guda biyu. Imma an yasira ila mawdi'in la talzamuhu hazihi al-fara'id, imma ya tafi wani guri wanda wayannan farlolin ba za su hau kansa ba.
Inda in ya je dama ba buƙatar sai ya je sallar juma'a, ba masallacin juma'ar, ba buƙatar sallar jama'a domin babu jama'ar, ba buƙatar sallar idi domin babu gurin da za a yi idin, ba gurin neman ilimin, ba gurin yin sana'ar, ba kuma magana zuwa aikin haji. To wannan in ka ga mutum ya sai dai ya samu wannan. In ku aka ce sai ce karo usul jibali, sai dai mutum ya tafi kan duwatsu, ya samu wani dutse wanda yake akwai ciyayi a kai, sai dinga zuwa yana samun kamar irin su yaɗiya ɗin nan ɗanyarta ya ci, ko kuma ya samu ɗan tukunyarsa idan marmaro ko ruwa da yake bulbulwa daga jikin dutse isha, ya ɗan kakkari 'yan itacensa, ya ɗauki 'ya'yan ganyayyaki ya ɗan dafa, wani ma ya ci ɗanye haka ya dinga shan ruwa, ce ya yadda da aka to sai dai wannan. Wa budunil audiyati, da kuma cikin kwarirrika, kwarin da ruwa yake wuce a gefe akwai ɗan tudu da za a iya zama, sai ya komo nan 'yan itatuwan da suke gurin shi zai dinga ci kawai, yadda zai rayu akan haka. Yace in mutum ya koma irin wannan to shikenan, shine zai iya yanke wa jama'a gaba ɗaya. Wanda ko zai iya wannan aiki ne mai wahala. In kaga mutum ya samu damar wannan to sai dai kamar Bafulatani a yanzu. In Bafulatani ya zo zai iya naɗa shanunsa sai ya yanke ya shiga cikin dawa, ya dinga tatsan nono yana sha, yana cin 'ya'yan itatuwa, yana kiwon dabbobinsa kawai shikenan. Wannan ya sami irin haka zai iya. In ko ya samu ɗan filinsa sai ɗan yi noman, sai ɗan shashabcin gudu zai ɗan noma ɗan abin da zai ci shikenan, ba shi ba kowa. Na makiyaya suna iya irin wannan. Lokacin da Umar dan Abdulaziz ya rasu, ya ga makiyaya suna tafiya watan su 6 ba taɓa ganin kowa ba, wata 6 cir, su biyu ne tak suna kiwo da dabbobinsu, suna zuwa gindin wani dutse, sai suka tarar da ragowar akuya kura ta ci ta rage. Suna gana ka sai ɗayan ya ce na rantse da Allah Umar dan Abdulaziz ya rasu. Sai ɗayan ya ce aka yi ka sani? Sai ce da na ga kuran nan ta ci akuya, in wannan yana da rai babu yadda za a yi kura ta ci akuya, Allah ya tsire shi gobe kiyama ya tambaye shi. Dan ta wani za ta ci a ƙarƙashin mulkin sa ake, duk wanda a wani abu ya ci ma kura ta ci masa akuya, gobe kiyama halifar zamanin ko shugaban zamanin shi Allah zai tsire tambaya, dan me yasa bai kare masa haƙƙinsa ba? Yace wannan yanda ya tsare tsakaninsa da Allah, Allah ba zai haɗa shi da wannan musifar ba. Suna da matsowa ko sun ka shigo inda mutane suke, suka haɗu da jama'a, sai suka tambaya ina labarin khalifa. Sai ka jawo khalifa wajen watansa 3 da rasuwa. Sai na gaya maka ai wannan yana da rai kura ba za ta ci akuya ba. Bari ya tsara tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. To shine ya ce sai dai wannan wai ma ya taikana anna darurata allati talhaquhu fiha fi mukhalatati an-nas bi sabi hadhihi al-fara'id azamu fihi min tarkiha, ko kuma ya sakankance cewa larurar za ta hada shi da jama'a ya dinga mukhalata da su saboda waɗannan farillan su suka fi girma daga barinta, ya yadda ya je yi din ya haɗu da mutanen shi ne ya fi masa akan ya bar su. Sai ce so sai dai kallo wannan. Ma'ana in ya duba ya ga cewa larurar ya zauna ya wa'annan ibadun tare da jama'a ta fi akan yanke musu, to kaga sai ya haƙura ya zauna tare da mutane kenan. In kuma yana ganin larurar zamansa da mutane shi a gurinsa ba tafi ba, a yin wannan ibadun ba su ba, yana ganin shi kawai tsiransa ya zauna baya wa'annan ɗin kai shiga cikin mutane don ya tsira gobe, kawai sai ya yanke musu. Ya ce to sai ya wannan. Sai dai Shehu ya ba da shawara cewa lakin ɗariƙul adlu, sai dai tafarki mafi dacewa fihi a cikin wannan huwal awwalu, shine na farko, bi an yusharikan nasa fi ma umiru, ya mu'amala da mutane inda shari'a ta umarni, hanyar sallah, hanyar aikin haji, neman ilimi, saye da sayarwa, yin mu'amala ta sana'a, ita ma daidai da yadda shari'a ta ce. Wajen saye da sayarwan nan kar ka yi cuta, kar ka cutatar, kar ka yi algus a ciki, kar ka yi tadlisi a ciki. Wajen sana'a haka, kar ka saba alkawari, kar ka yi wani algus, duk wani abu da ba a so a cikin sana'a ko ƙarya ko rantsarantse, to ka kauce musu, ka tsaya kurin akan gaskiya akan wannan. To saboda ka kuma yadda cewa larura ce ta sa kake iya mu'amala su, ba jiki zaka saki da jama'a kai ta hira ka koma can ka koma can ba har su dilmiyar da kai gabaki ɗaya. To yanzu zamani ya ɓaci, irin wannan matsayin shi ake iya ɗauka. Wanda ya ɗauki wannan matsayin shine sai ya gama da duniya lafiya, ba zai faɗa cikin wata halaka ba. Alhamdulillah.
Akwai yanwa suna yawo da akwatuna muna neman sadaka saboda Allah da Annabi. Akwai wasu yan uwa da suka ce makabarta ruwan da ake saboda yana da yawa to yana bubbula.